Abubuwa dai sai ƙara ƙazanta suke a arewacin Najeriya. Kashe-kashe na ƙara yawaita, bidiyoyi masu tada hankali game da wulaƙanta gami da tozarta 'yan uwanmu na ta ƙara bayyana. Da yawa mun ga wani bidiyo, na riga ma na sa mana shi a group, wanda ya nuna wasu mata cikin hijabi da kamala, mata ne musulmai Hausawa 'yan arewa, a hannun wasu tsinannun 'yan bindiga suna gana musu mugunyar azaba, inda suka riƙa amfani da gindin bindiga suna dukan fuskokinsu har sai da jini ya zuba, sannan suka umarce su da su fito su yi magana ta matsin lamba ga a taimaka musu. Bidiyon shahararre ne, sai dai yana da muni. Mun riga mun sa shi a group, kuma bidiyo ne da yake tashe a kafafen sadarwa na zamani, musamman Facebook. Ya nuna yanayi mai tada hankali wanda bai kyauta a ce mun saka wannan bidiyo ba. Ba komai hakan yake nuna ba sai mummunan hatsarin da muke ciki amma ba mu sani ba. Mummunan yanayin ɗauki ɗaiɗai da ake wa al'ummarmu, ana ta kashewa. Can an kashe mutum 70, nan an kashe mutum 60, can an kashe mutum 40. Maganar da ake fa 'yan kwanakin nan, kusan mutanen da aka kashe sun fi mutum 200. An doshi mutum 300 'yan arewacin Najeriya, amma shiru kake ji. 'Yan nanayenmu na can na ci gaba da nanaye. 'Yan TikTok da ke rawar sharholiya da tambele suna can na ci gaba da yi. Malamanmu waɗanda ke wa juna raddi da martani da zakartar juna na nan na ci gaba da yi wa juna martani da zakartar juna. 'Yan siyasanmu suna nan suna ci gaba da ƙulle-ƙullen ya za a yi su ɗare kujerar mulki ba tare da duba da maslahar talaka ba. Haka muke rayuwa, ba mu san ciwon kanmu ba. Muna rayuwa kamar dabbobi, a kama wannan, a kama wancan, a kashe wannan, a tozarta wancan. Babu abin da muke iya yi sai surutu na ɗan lokaci. Mu duba batun Fatima da 'ya'yanta waɗanda aka yi musu kisan gilla. Wani mataki muka ɗauka sama da surutu da muka yi da 'yan kwanaki? Sai ma ƙarshe da aka zo aka maida al'amarin ya koma comedy. Domin tattaunawa akan waɗannan matsaloli da muke ciki, waɗanda sun haɗa da matsalar manaƙisa ga 'yan uwanmu dattawa masu dattako, waɗanda ake sa ran idan sun yi hau sama sun shugabanci Najeriya za su kawo Najeriya gyara, kasancewar su ɗin malamai ne, amma kuma da mu ake haɗuwa ana gine su. Misali, Dr. Abdullahi Sale Pakistan, wanda aka ba shi shugabancin hukumar NAHCON ta ƙasa, irin zambar da ake masa da irin zagon ƙasar da ake masa da ƙoƙarin da ake na sai an ga ƙarshen sa, abin takaici har da hannun wasu cikin 'yan arewa, abin baƙin ciki ma har da wasu cikin malamai suke so a kawar da shi. Ba sa duba irin amfanin da yake mana a wajen, kawai su baƙin cikin su me zai samu, ko kuwa baƙin cikin su ba aƙidar su ɗaya ba, tare da cewa addinin su ɗaya. Profesa Isa Aliyu Pantami, wanda ya fito takarar gwamna ko yake shirin fitowa takarar gwamna a jihar Gombe, shi ma na ci gaba da matsin lamba da suka mai munin gaske daga 'yan arewa. Allah sarki 'yan arewa, kamar ka ce 'yan arewa ba sa so kowa ya mulke su sai mutumin banza, ba sa so kowa ya zo ya zama shugaba sai wanda baya kishin su, wanda baya tsoron Allah balle ya nemi kusanci da manzansa, wanda bai san halal ba bai san haram ba, wanda zai kurma a shari'a, wanda bala'in da za ku faɗa zai zame masa abin wasa, bai wani damu ba, iya abin da zai iya ya ce Allah wadai. To irin waɗannan suke so su ci gaba da mulkarsu. Ashe dai 'yan arewa ba su shirya samawa kansu sauyi ba. Domin tattaunawa akan waɗannan matsaloli, mu saurari tarjamar huɗubar Sheikh Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai, inda ya yi bayani filla-filla game da waɗannan miyagun matsaloli na tsaro da muke fama da su, waɗanda suka haɗa da kisan ɗauki ɗaiɗai da tsallakawa gidajen matan aure a kashe, da matsalolin tsaro da na siyasa da na tattalin arziki waɗanda suke addabar ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya.
Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan akwai wasu abubuwa da suke ta kai komo a tsakanin al'ummar musulmi. Wallahi muna ɗaukar su su zo su wuce, wannan ya zo ya wuce, ba tare da mun ɗauki darasi a cikinsu ba. Daga wata ɗaya zuwa yau akwai batutuwa da suka shiga suka fita daga kunnuwarmu, suka shiga cikin zukatanmu, muka wayi gari da su, amma wallahi sun zo sun wuce, kai ka ce abin bai faru ba, ba tare da mun zauna mu yi wa kanmu lissafi da tuntuntuni wani darasi za mu ɗauka cikinsa ba. Ba a daɗe ba aka samu wasu 'yan ta'adda suka haura wani gida, suka yi ta'addanci, suka kashe matan da suke cikin gidan, suka kashe su, suka ƙona gawarsu. Wannan aka yi ruguntsumi, abin ya tada hankali, aka yi ta cece kuce, masu faɗa suna faɗa. Bayan sati ɗaya shi ke na magana ta wuce, kai ka ce babu wani abin da ya taɓa faruwa cikin al'ummar musulmi. Ba a jima ba, a 'yan kwanakin nan, cikin sati 3 da suka wuce, aka sake samun waɗannan mutane suka sake haurawa gida, suka kashe mata, ko in ce mace da 'ya'yanta duka, suka kashe su, suka fita daga gidan suka gudu. Allah ya sa cikin ikonsa da hikimarsa aka kama su. Irin waɗannan abubuwa suna faruwa, bai kamata musulmi ya riƙa ɗaukan su a matsayin wani abu ne kawai na tarihi ko na labari.
Abin tattaunawa a majalisa ya faru ya wuce, shi kenan. Al'ummarmu da yake wata irin al'umma ce mai irin wani tunani negative, waɗannan abubuwa duk sai aka mai da su abubuwan wasa. In ka koma social media, an mai da su wasa, an mai da su comedy, an mai da su abin cin abinci, an mai da su abin neman kuɗi. Al'ummarmu haka suka zama. Yau waɗanda aka yi hira da su, maƙotan wannan gida da abin ya faru, sun yi kuskure cikin jawabansu, sun yi kuskure a ƙoƙarin su kare kansu kan cewa sun yi sakaci, an haura gidan maƙocinsu an yi musu ta'addanci, alhali suna cikin unguwa, babu wani hubbasa da suka yi, babu wani kawo agaji da suka yi har abin ya wuce. Aka zo ana hira da su, suka ce eh, sun yi hubbasa, sun yi ƙoƙari. Ko shakka babu wannan magana da suka yi kuskure ne, sun yi ƙarya a ciki, kuma aka gurfanar da su, suka tabbatar cewa sun yi ƙarya. Sai ga al'ummanmu suka ɗauki wannan abin a matsayin abin zolaya, suka ɗauke shi a matsayin abin tsokana, kai aka mamanta da wancan jarima, da wancan fajirci da wancan mutane suka aikata. Wallahi ba a ma batun su. Yanzu wai an dawo waɗannan mutanen maƙotan da suka yi ƙarya aka kama su aka ɗaure su, yanzu an dawo su ake wa zolaya, su aka mayar da abinsu a matsayin wasa, a matsayin wargi. Ka koma cikin social media ka ga abin da ke faruwa. Al'ummar da Allah ya jarrabe ta da wannan musiba, wai ta dawo tana ɗaukan irin waɗannan abubuwa a matsayin wasa, a matsayin wargi, a matsayin comedy. Duk al'ummar da kaga Allah ya halakar da ita, wallahi ta nan suka fara, suna ɗaukan al'amarin Allah kamar da wasa, abu kuma ya zo zamanto da gaske. Mu ne fa muke cikin wannan hali na kidnapping, a kama mutum a ɗaure shi, a buƙaci miliyoyin kuɗi, wani lokutan biliyoyin kuɗi sai an kawo za a sake shi. Muna cikin wannan hali fa, kwatsam sai gashi 'yan fina-finan Hausa sun mayar da shi comedy, an mayar da shi wasa harkan kidnapping, an mayar da shi harkan samun kuɗi, an mayar da shi wani fim na series da za a riƙa haska wa mutane, ana nuna wasu a matsayin su ne 'yan kidnapping. Abin yana ƙayatar da mutane, abin yana sa mutane nishaɗi. Allah yana yi da gaske, ku kuma kun ɗauka da wasa Ubangiji yake. Wannan wata irin al'umma ce, al'umma da take cikin wannan jarrabawa, wai ta ɗauki jarrabawan da Allah ya yi mata a matsayin hanyar comedy, ta ɗauki jarrabawan Ubangiji a matsayin hanyar neman kuɗi, ta ɗauki jarrabawan da take fama da shi a matsayin hanyar da za a nishaɗantar da mutane, ba wai hanyar da za a ɗauki darasi ba. So ake wannan yanayin mu dawwama a ciki? Me yasa za a mayar da wasa irin wannan a matsayin abin da za a riƙa haska mutane? Wasa na kidnapping, wai a nuno ga wani alhaji an kama shi, ana buƙatar naira miliyan ko biliyan kaza a sake shi. Ana ta kai komo, ana ta zariya tsakanin 'yan kidnapping da gidan shi wannan alhaji. Aka mayar da abin abin neman kuɗi, aka mayar da shi abin neman kuɗi da wargi da wasa. Wallahi tallahi Ubangiji ba wasa yake da mu ba. Duk abin da Allah ya jarrabe ku da shi, ku dawo tattayin, kar ku ɗauke shi da wasa, kar ku mai da shi abin isgilanci, kar ku mai da shi abin wasa ko abin neman kuɗi. Ba wasa Ubangiji yake da mu ba. Al'ummar mu mun gafala, wallahi mun wuce yadda kake tunani. Duk yadda kake tunani, wannan al'umma wallahi tallahi ta wuce haka, ta wuce haka. Muna cikin jarrabawa, amma mutane wallahi ba a jikin ko a jikinsu, ko a jikinsu. Ina amfanin waɗannan fina-finai da ake nuna mutane? Dama gashi yana daga cikin abin da ya zamanto tasiri na yaɗuwar saurin kisa, saurin kawo kisa, saurin kashe rai, shine waɗannan fina-finan da ake haskawa. Wallahi sun taimaka, sun taimaka. Fim ne za a nuna mutum ya murtuke fuskarsa, a nuna mutum ya yi mummunar aski, ya yi shiga tamkar ba Bahaushe ba, kuma ya zaro wuka, ba makami na roba ba fa, makami na gaske, yana markwaɗa muryarsa, yana tada hankalin mutane, ana nuna shi duk a matsayin wasa. Allah ce, shin mun halarci duniya don wasa ne? Samarinmu suna kallo, ‘ya'yanmu suna kallo. Wani lokacin mu zauna da ‘ya'yanmu a gefen mu, mun saka tibin ko talabijin ko waya a gaba muna kallo, an nuna wani ɗan daba yana shaƙe muryarsa, yana murguɗe bakinsa, yana ciccin magani da mugun makami a hannunsa. Wai duk da sunan wasa, ‘ya'yanmu suna kallon wannan abin yana burge su, su a wajensu wannan jarumi ne, kuma suna son su zama kamar shi. Da haka shine ake koya musu hanyoyi na nuna rashin imani, na nuna rashin tausayi. Al'ummar mu mun fito an yi kiranye kiranye wa gwamnati ta dakatar da irin waɗannan fina-finai da ake haskawa da yaranmu a cikin unguwanninmu. A daina nuna irin waɗannan fina-finai na tashin hankali, a daina nuna irin waɗannan fina-finai da suke bayyana makami tsirara, da suke bayyana yadda ake kaiwa mutum suka. Aka yi wannan kiranye-kiranye a wancan lokaci, kamar gwamnati bata ji ba, abin ya ci gaba da faruwa.
Da wallahi 'ya'yanmu suna kallo, matasanmu suna kallo, daga nan zukatansu ke ƙeƙashewa, daga nan suke zamantowa su ma wasu muggan 'yan iska. Idan ku kun nuna musu da wasa, to su sai su mai da shi wallahi da gaske. Shine hatsarin da muke ciki. Yaushe za mu farka? Yaushe za mu yi tunani? Yaushe za mu san abin da yake damun kanmu? Ana cikin wannan hali, an ƙaƙaba mana shugaban hukumar zaɓe na Najeriya, an ƙaƙaba mana ƙasurgumin maƙiyinmu. Ana cikin wannan hali, maimakon al'ummarmu, 'yan jaridunmu, 'yan siyasanmu, masu faɗa a ji, sojojin baka, masu rubutu a kafafen sadarwa su fito su yi caccaka da murya ɗaya, sai aka shagaltar da mu gabarin wannan. Yanzu ana magana wane ya bar jam'iyya ya koma wancan jam'iyya, wane ya butulce mai gidansa. Yanzu an shagaltar da mu. Ga abin da ya fi ba mu mamaki, ga abin da ya fi ba mu tashin hankali, sai aka shagaltar da mu da faɗa cikin gida. Duk inda ka je maganar siyasa yanzu a Kano, magana ce ta wane ya bar jam'iyya ya koma wancan jam'iyya, magana ce ta wane ya butulce ya koma wancan, wane ya koma wancan, su koma duk abin da za su koma. Ga babban abin da yake damu mu shine wannan al'umma ta mu an sako ta a gaba. Kamata ya zamanto a jimu da murya ɗaya, sai aka bar shugabanni Supreme Council for Ulama, su ne kawai suke jawabi, su ne kawai ake jin ɗuriyarsu. Amma babu wata ƙungiya, ko ƙungiyar Fitiyanu, ko ƙungiyar Izala, ko ƙungiyar Ƙadiriya, ko wata ƙungiya da take bayuwa zuwa ga musulunci da ta fito a matsayinta na ƙungiya da take da al'umma sama da miliyan kaza ƙarƙashin da ta fito ta yi Allah wadai da wannan, ta yi suka akan wannan naɗi da aka yi. Shugaban hukumar zaɓe wanda aka naɗa shi a yau, aka naɗa shi a yanzu, shine mai ci, shine shugaban hukumar zaɓe. Ya taɓa yin rubutu ya aika wa Amerika cewa ana kisan kiyashi wa al'umman Kiristoci a Najeriya. Musulmai sun hana Kiristoci zama sakat, sun hana su rayuwa a arewacin Najeriya, kashe su ake kisan kiyashi. Ya rubuta wannan takarda da hannunsa, da goyon bayansa, da yawunsa aka kai Amerika. Shine dalilin da yasa aka fara kawo mana hari a nan Najeriya. Yanzu wannan mutumi da yake da wannan tunani a kanku, wannan mutumi da yake da wannan mahanga a kanku, shi aka ɗauki hukumar zaɓe aka bashi. Shine zai sanar cewa wane ya ci shugaban ƙasa, gari kaza gwamna shine wane, shine wane, shine wane. Ta yaya kuke zaton za ku samu adalcin da kuke buƙata? Amma an shagaltar da mu da rikicin cikin gida a nan. Wannan rikicin cikin gida ba abin da yake ciki face shirme, wasan kwaikwayo. Dukkaninsu musulmai ne 'yan arewa, kowa yana da manufarsa ta kirki. Ba a ce sai ka june da wani za ka yi nasara, ba a cewa in ka rabu da wani za ka yi hasara, ba a faɗin wannan a siyasa irin tamu ta nan cikin gida. Kowa ya zo ya yi rawarsa da bazarsa, abin da ya na alkhairi Allah ya saka masa, inda ya kuskure a nema masa gafara. Babu wani da aka ce ga nasi ƙarar cewa shine kadai zai iya kawo canji ko sauyi wa al'umma. Babu wani mutumin da aka ce ga aya ko hadisi wanda binsa shine tsira a harkar siyasa ko a harkar rayuwa. Babu wani mutumin da aka ce masa saba masa a harkar siyasa yana iya zamantowa bala'i ko kaza ko kaza, babu shi. Siyasa bata nuna haka ba, sannan a rayuwar mu ta addini babu wani abin da ya tabbatar da haka. To me yasa da a zo a shagaltar da mu da wannan fitina ta cikin gida? Ga babban fitina tana gaban mu. Duk ku gama siyasar ku ta cikin gida, sai abin da shi na saman ya faɗa. Idan yana da ra'ayi, to ra'ayinsa shine zai zamanto. To me yasa ba za a fito da murya ɗaya mu yaƙi wannan ba? Mu aje batun siyasar mu daban, mu aje batun jam'iyyar mu daban, mu aje batun ƙungiyar mu daban. Dukkanin mu 'yan arewa ne, musulmai masu kalmar shahada. Mun yadda mu zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, amma fa ba mu yadda da shugabancin wannan bawan Allah a matsayin shine shugaban hukumar zaɓe na Najeriya ba. Abin da ya kamata mu mai da hankali kenan, maganganun da ya kamata su cika social media kenan, maganganun da ya kamata a mai da hankali a kansu kenan, a riƙa jin muryoyinmu a kai. Amma ba wai magana fitinar siyasa cikin gida ba, har abadan ba za a daina irin wannan fitinar ba. In dai irin wannan fitina ta cikin gida, har abadan an gaje ta kuma za a ci gaba da yin ta. Haka bai kamata ta ɗauke mana hankali ba.